Gwamnatin tarayya ta amince da rage kuɗin wankin ƙoda daga ₦50,000 zuwa ₦12,000 kacal. Mr. Alaba Balogun, mataimakin shugaban sashen bayani na ma'aikatar lafiya da walwalar jama'a, ya bayyana hakan, inda ya ce an fara aiwatar da shirin a manyan asibitoci guda 11 a faɗin ƙasar nan. Hukumar bayar da lamuni Nelfund ta ce ba za a ci gaba da ba ɗalibai rancen kuɗin ciyarwa ba a lokacin hutun makaranta. Shugaban hukumar ya ce tsarin zai ci gaba da aiki ne kawai idan suka dawo daga hutun, yayin da ɗalibai masu amfana ke karɓar ₦20,000 a kowane wata baya ga kuɗin da ake turawa makarantu kai tsaye. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya soke harajin kashi 5% da ake ɗorawa kan ayyukan sadarwa, matakin da ake ganin zai rage wa 'yan Najeriya matsin tattalin arziki. Shugaban hukumar sadarwa ta Najeriya, Malam Aminu Maida, ya ce an cire harajin ga baki ɗaya a hukumance ƙarƙashin sabbin dokokin haraji na ƙasar. A ƙetare kuma, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya sake jaddada buƙatar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Gaza, ganin yadda Isra'ila ke shirin ƙwace Gaza. Yayin ganawa da manema labarai a Japan, Guterres ya gargaɗi cewa idan aka ci gaba da kai farmaki, to zai jawo ƙarin asarar rayuka. A ɓangaren wasanni kuma, za a fara gasar Premier ta Najeriya ta shekara 2025 da kuma 26 a ranar Juma'a, inda ƙungiyoyi 20 za su fafata a karo na 54 na gasar, kuma karo na 36 tun bayan da aka mayar da ita ta ƙwararru. Zakarun Remo Stars za su fafata da Rivers United a filin wasa da ke jihar Ogun. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.